Marigayi Sarkin Kano Halifa Sir Muhammadu Sanusi jajirtaccen shugaba ne wanda a lokacin mulkinsa ya ƙarfafa al'amuran addinin Musulunci, musamman wajen martaba kotunan addinin Musulunci da kuma alƙalai.
Halifa, fi sabilillahi, kowa zai shaidi cewar ya yi karatu na shari'a. Ya yi karatu na shari'a da gaske. Saboda haka lokacin da ya zama sarki, a lokacin ya yi gyara ba ƙaramin gyara ba. A lokacin ya zama shine alƙalin alƙalai. Kotunsa da kullum yake fitowa ita ce babbar kotu a Kano. Ƙarewarta ma, wannan zama da ake yi a waje shi ya fito da yin shari'a a fito ƙofar kudu daga waje. Sai a yi da safe daga ɓangaren gabas, da yamma kuma sai a yi da safe kai a ɓangaren yamma, sai ya fito kuma da yamma idan akwai wasu shari'o'in sai a yi a ɓangaren gabas a gaban ƙofar kudu. A filin Allah Ta'ala haka ya fito da tsari na cewar jama'a su zo, don ba a hana kowa ya zo ya ga yadda ake yin shari'ar ma. A bainar jama'a ake yin ta, shi yasa aka fito waje yake zama ake yin ta. To a lokacin kuma sannan akwai alƙalai, akwai babban alƙali, akwai ƙaramin alƙali da ragowar alƙalai da suke garurukan hakimai daban-daban.
Tarbiyya a bisa doron addinin Musulunci ga 'ya'ya na jini da 'ya'yan 'yan uwa har ma da sauran 'ya'yan al'ummar gari hidima ce da marigayi Halifa ya ɗaukar wa kansa kuma ya ginu a kan haka, ta yadda wannan halayya ta yi tasiri ga 'yan baya.
An tashi kusan abin da ake cewa tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Yana da wannan tarbiyya, kuma haka muka samu labarin yayyinmu ma haka suka tashi a hannunsa. Su ma babu bambanci. Kuma ba kawai wai zancen 'ya'yan nasa ba, har 'ya'yan 'yan uwa ma yana riƙewa, ya riƙe su. Tun yana Ciroman Kano har ya zo ya yi Sarkin Kano, yana riƙe da su. Kawai inda dai ya daina riƙe yawanci 'ya'yan 'yan uwa da sauransu sai da ya koma Azare bayan ya yi murabus.
Marigayi Sarkin Kano Halifa Sir Muhammadu Sanusi a lokacin mulkinsa ya samar da abubuwan gina rayuwar al'ummarsa wanda har yanzu ana cin gajiyarsu.
Jama'a za su yi mamaki, lokacin da Halifa ya rasu, muka zo ana rabon gado. A cikin littattafansa mun duba littattafai kashi biyu ne ko uku. Na farko akwai littattafai na shari'a. Yawancinmu duk an rarraba mana su. Mu 63 ne Allah ya rasu ya bar mu. Ka san a cikin 63 nan da muka zo na duba, akwai Kur'ani. Kur'ani mun samu Kur'ani 65, guda 65, kuma babu na ɗaya bai yi kama da na biyu ba, na biyu bai kama da na uku ba. A gaskiya kowanne Kur'ani daban-daban yake in ka gan shi, da babba ne, da ƙarami ne, da na rubutun hannu ne, da na bugu ne, ba dukkanin mu 63 nan, maza da mata, an ba shi Kur'ani ƙwaya ɗaya. Ragowar biyu da muka samu shine muka ba wa waɗanda mutanen kotu da suka taya mu aiki.
Halifa a zamaninsa Bai lamuncewa ashararanci da aikata baɗala ba a cikin ƙwaryar birnin Kano, domin kuwa duk wanda ya shiga hannu a bisa dalilin aikata masha'a, to lallai zai fuskanci horo.
Don a lokacin an sani kotun sarki ba irin shari'a da ba ta yi. A zamaninsa ne za ka ji lokacin ma irin su Shata da sauransu suna a cikin waƙoƙin suna cewa ba a shigowa cikin birni, duk inda yake haraba, wato katanga, ganuwa ta Kano, duk ƙofofin nan da ka sani, ba yadda za a mutum ya shigo ciki ya sha giya. In kuwa sha giya ya shigo nan, za a yi masa bulala, za a kai shi gaban sarki, za a yi masa bulala.
Abin da ya shafi shi ta dai shari'a musulunci, abin take nema adalci. Sannan kuma adalci ko shine abin da mutum ya aikata a aikata masa, kada a ce wannan dan wane ne, wannan ba dan wane bane. A'a, wannan na wannan wane, wannan wane, ba ruwan wannan. Addinin musulunci ba ruwansa da wannan. Shi abin da ya ɗauka da ɗan getai da ɗan sarki, in sun bi Allah, sun bi ma'aikin Allah sallallahu haka suke.
Gudunmawar Halifa Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi a fagen yaɗa addinin Musulunci ba za ta misaltu ba, domin duk da cewa an yi ƙaura, amma har yanzu Kano tana alfahari da marigayi Halifa Sa Muhammadu Sanusi. Allah ya ji ƙan Halifa ya kuma ƙara kyautata baya.